Akwai yiwuwar samun ƙaruwar dogayen layukan man fetur, inda ake fargabar zai ƙara ƙaranci a ƙasar, domin dala miliyan 300 gwamnatin Shugaba Tinubu ta hannun ma'aikatar kuɗi ta turawa kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited a 'yan kwanakin nan da nufin cike giɓin da kamfanin ke samu wajen safarar man zuwa cikin ƙasar. Amma duk da haka, waɗannan kuɗaɗe sun zarta kuɗaɗen da kamfanin NNPC ke nema domin sallamar 'yan kasuwar da ke shigo da man a Najeriya, a cewar jaridar Premium Times. Sai dai, kamar yadda waɗansu bayanai suka nuna, waɗannan kuɗaɗe kamar ba su isa ba da har kamfanin zai iya magance matsalar da yake fuskanta ta kuɗi a 'yan kwanakin nan. A ƙarshen makon da ya gabata, an rawaito cewa kusan jiragen dakon mai kimanin guda biyar ne suka gaza ɗauko man zuwa Najeriya a kwanaki 5 da suka gabata, ta dalilin tarin bashin da ya dabaibaye kamfanin man na NNPC. Bayanai sun ce a ƙoƙarin da ita gwamnati ke yi na ganin ta tallafi tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa ta kowace fuska, tana sayar da man fetur ɗin ta hannun waɗansu kamfanoni masu zaman kansu a farashi mai rahusa ƙasa da yadda 'yan kasuwa ke saidawa. Wata majiya mai tushe ta sanar cewa tarin bashin da ke kan kamfanin mai na NNPC na da matuƙar razanarwa, musamman ma ga yiwuwar ɗorewar kamfanin da kuma tsarin samar da makamashi na ƙasa. Duk da dai cewa haƙƙi ne kacokam da ya rataya kan kamfanin na ya yi jigilar man fetur zuwa cikin gida, amma dai yana haɗa hannu da kamfanoni na cikin gida da ma na ƙasashen ƙetare wajen shigo da fetur ɗin, duk don tabbatar da wadatuwar fetur ɗin a cikin ƙasa. Kamfanin dillancin labaran Reuters a watan Afrilu ya ba da labarin cewa ana bin kamfanin man na NNPCL bashin da ya kai dala Amurka miliyan 3 ta 'yan kasuwar da ke shigo da man fetur a ƙasar. A halin da ake ciki dai, 'yan Najeriya daga sassa daban-daban na ƙasar na ci gaba da bin dogayen layuka domin shan man fetur ɗin ga ababen hawansu, yayin da suke ta ci gaba da ƙorafi kan wannan matsala da suke cewa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai dai kamfanin man na NNPC ya kawo uzurin cewa tarin bashin da ya yi masa katutu ne ke yi masa da baibayi wajen wadatar da 'yan ƙasar da man fetur. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.